أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. Jama'a, kwanakin baya, ɗan sati da ya wuce, muka waye gari cikin wani alhini na kashe mana 'yan uwanmu da aka yi a jihar Kaduna. Gaskiya wannan abun ya taɓa zukatan mutane da yawa. Sannan malamai da yawa sun tashi sun yi magana kuma sun tofa albarkacin bakinsu, ganin yadda kullum irin wannan kuskure babu inda yake faruwa sai arewacin Najeriya. Sannan alhamdulillah, malamai daga ɓangarori daban-daban sun fito sun nuna rashin amincewarsu da kuma jin daɗinsu da wannan al'amari da ya faru a cikin garin Kaduna, jihar Kaduna, wato Tudun Biri, inda jirgin saman sojin Najeriya ya saki bom a kan masu maulidin Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa sun fito sun tofa albarkacin bakinsu ganin yadda kullum abin baya faruwa a ko'ina sai a arewacin Najeriya. Gaskiya mun nuna alhini da kuma rashin jin daɗi ga irin wannan abubuwa da ko da yaushe baya faruwa a ko'ina sai arewacin Najeriya. Da fatan gwamnatin Najeriya za ta gyara sannan kuma ta bi kadu ganin cewa an binciko wadda suka yi wannan ɓarna da kuma bin diddigi da kuma biyan wanda suka rasa 'yan uwansu diyya. Wannan shi ne zai kawo maslaha kaɗai a cikin abubuwan da ke faruwa a faɗin Najeriya. Sannan kuma mun gode wa sanatocinmu na arewacin Najeriya da suka fito suka nuna rashin amincewa da wannan abu da ke faruwa, da su ma suka ga cewa ya kai su fito su yi magana domin tura ta fara kaiwa bango. Abin da suke tunani kullum ƙara faruwa yake yi. Da haka ya kamata gwamnatin Najeriya ta ringa duba ga wani irin al'amari, sannan kuma a ringa bin diddigi. Na ɗaya dai ba za a ce ba a san wadda ya aikata wannan sakin bom ɗin ba. In ma an ce kuskure ne, ya za a yi bayan an sake bayan minti 30 ana ƙoƙarin kwashe gawarwaki da aka kashe a zo a ƙara sakin wani bom ɗin? Gaskiya bai kamata ba. Muna kira da babban murya ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta gudanar da bincike da kuma biyan diyyan wanda aka kashe da ma sauransu. Wannan shi ne kaɗai zai kawo maslaha da kuma wanke kanta a gaban al'ummar Najeriya da ma sauransu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Allah kuma ya mana tsari daga faruwar irin waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Amma manyan arewa dai, abin da zan faɗa muku a ƙarshe, manyan arewa ku farka, manyan arewa ku farka, manyan arewa ku farka. Ku san abubuwan tuggun da ake wa arewacin Najeriya. Wannan shi ne kawai abin da zan iya faɗa wa al'umma da kuma manyan arewacin Najeriya. Sannan kuma su lura, san hakan luran abin da za su yi shi ne kawai su san cewa ne kawai irin tuggun da ake yi a arewacin Najeriya, sannan kuma su farka daga bacci. Naka naka ne, ko da kuwa dukan ka yake yi. Da haka mun ƙi namu, mun je mun ɗauko daga wani wuri. Amma wannan kaɗai ya ishe mu darasi ɗan arewacin Najeriya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Allah kuma ya ƙara kare al'ummar musulmi da musulunci baki ɗaya a faɗin duniya, alfarma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadha wassalam.